أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba da 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri namu na bishara ga 'yan uwa mumunai, wanda muke gabatar da nasiha karan kawunan mu. A yau bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za mu karanta ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake zamantowa jagora, ko in ce magani wanda ake kira da suna komi da ruwanka, musamman a irin wannan rayuwa tamu. Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: man ya'khudhu anni hadhihi al-kalimat fa ya'malu bihinna aw yu'allimu man ya'mal bihin. Fa qultu: ana ya rasul Allah. Fa akhadha bi yadi fa adda khamsan fa qala: ittaqi al-maharima takun a'bada an-nas, warda bima qasama Allah laka takun aghna an-nas, wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima, wa ahsin li jarika takun mu'mina, wala tuksir ad-dahik fa inna kasrata ad-dahik tumitu al-qalb. Wannan hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabansa cewa wa zai amshi wa'annan kalmomi daga wurina domin ya aiki da su shi a karan kansa, ko kuma in bai samu damar yin aiki da su ba to ya sanar da wanda zai aiki da su. Abu Huraira, ɗaya daga cikin marwaita hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni zan iya aiki da su. Yace sai manzo Allah ya kama hannaye hannuna ya lissafa mana abubuwa guda biyar. A wannan hadisi tun daga farkon shi cewa wa zai amshi wa'annan kalmomi ya aiki da su ya zama kamar alƙawari, domin tambaya yi wa zai amsa ya aiki da su ko kuma ya umarci wanda zai ya sanar da wanda zai aiki da su. A nan so da dama lokaci zaka ji mutum zai ce a'a wane kai ka faɗi kaza ba kai aiki da shi ba. Tabbat abin da yake wajibi shine duk wanda ya faɗi magana ta alheri a same shi ma yana aikata ta, amma baya nuna cewa duk abin da malami ya faɗa ya zama wajibi a gare shi sai yayi, domin akwai abubuwan da yake malami ya zama wajibi ya yi wa'azi akan shi, amma shi ba dole ba ne akan shi sai ya aiki. Misali hukunci, malami zai yi wa'azi akan abin da ya shafi yin adalci, musamman a wurin tsakankanin mutane guda biyu. Wannan abun zai iya shafar shi, zai iya shafar wani wanda ba shi ba. A mu'amalar shi ta yau da kullum ya zama shi kanshi mai adalci ne. Sannan amma da an zo tsakankanin abin da ya shafi alƙalanci, kaga malami ba kowane malami ba ne alƙali. Na haka wannan baya nuna cewa duk abin da ba za ka yi aiki da shi ba za ka iya sanarwa ba. Sannan a ɓangare na biyu, za ka iya samun mutum yana da karatu ya cancanta ya yi wa'azi ko kuma ya sanar da wasu, za ka ji ya ce a'a ni kaina abin nan ai ina aikata shi, ya za a yi in iya magana kan shi. Alhali abubuwa guda biyu ne ake buƙata a wurinka, shine ka daina aikin da bai dace ba, sannan kuma ka yi ƙoƙarin hana wasu su masu. Idan ka ƙi hannuwa kuma baka hana ba, yanzu laifi biyu ne kai, baka hannu ba kuma baka hana ba. Ana buƙatar a samu abubuwa guda biyu ne a wurinka, ka hannu kai a karan kanka kuma ka hana wani. Cewa wa zai amshi wa'annan kalmomi daga wuri na ya aiki da su ko sanar da wanda zai aiki da su, Abu Huraira sai ya ce na ce gani ya Rasulullah zan iya. Abu na farko sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ittaqil maharima takun a'badan nas. Ka nisanci abubuwan da Allah madaukakin sarki ya hana, abubuwan da Allah ya sa doka ce kar a yi, sai ka zamanto bawa mafi yawan ibada a wurin Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya fi son bawa mai nisantar dokokin da Allah madaukakin sarki ya kafa domin kar a taka su, Mai nisanta haramun fiye da bawan da yake yana yawaita aiki na lada sannan kuma ga yawan zunubi. Domin yawan saba wa Ubangiji yana nuna karamcin ganin girman Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zuciyar bawa. Amma lokacin da ya zamanto misali a ce mutum baya da wani a ɓangaren ibada, bakin shi farilla kawai, ba maganar nafila da yake yi, sai zamanto amma ɓangaren abubuwan da ya shafi abubuwan da Allah ya hana, zaka ga yana ƙoƙarin ya nisanta. To wannan bawan shi Allah ya fi so fiye da mutumin da ga farilla, ga nafila, ga sadaka, ga kaza, amma kuma ya zunubansa su ma suna da yawan gaske. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an hadisi yake cewa ma nahaitukum anhu fashtanibuhu, duk abin da na hana ku ku bar shi baki ɗaya. Wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum, amma abin da na umarce ku ku yi gwalgwadon iyawarku. Duk abin da kaji Allah ya hana kar a yi, to ya san cewa zaka iya. Da ya ce kar a sha giya, ya san cewa tana cutarwa. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dorawa rai sai abin da za ta iya. Da Allah madaukakin sarki ya ce kar a aikata alfasha ta zina, sai Allah madaukakin sarki shar'anta yin aure. Ya san cewa ko ba a yi zina ba za a iya rayuwa. Da Allah ya ce kar a ci riba, sai shar'anta kasuwanci, ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ittaqil maharima takun abadan nas. A ɓangaren abin da ya shafi sabo, yan uwa, kada mutum ya rinka duba karamcin sabo da ya girman wa ka saba za ka duba, shine Allahu Rabbul Alamin. Dan haka abin da yake wajibi a gare mu yan uwa, mu yi ƙoƙarin mu nisanci laifuffukan Ubangiji. Shi yasa ma a wani hadisi Annabi yake cewa man nuqishal hisab uzib, duk mutumin da aka bi masa hisabi a gobe kiyama dalla dalla sai an masa azaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisin Ummuna Aisha yake cewa ta ruwaito Annabi yana yi a tashahhud din shi yana cewa Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah ka mini hisabi hisabi mai sauƙi. Sai take cewa ya Rasulullah, ka ce man nuqishal hisaba uzib, duk wanda aka yi wa aka bincike ayyukan shi sai an masa azaba, ka kuma gashi kana cewa Allahumma hasibni hisaban yasira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita ai ba irin wannan hisabin na bincike na kwakwab ba, a'a za a bujiro da aikin bawa ne a hili, kayi kaza kayi kaza, bawa zai ce ƙwarai na yi, sai Allah ya ce na yafi maka. Domin a hilin kiyama hili ne wanda ba wanda isa yi wa Allah musu ko kuma wani abu makamancin haka, domin za a zo da komi dalla dalla filla filla. Lalle a karo na fari dan adam zai gardama, zai musu, zai jayayya, amma da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa ba wanda zai shiga wuta face sai ya tabbata wuta ita tafi cancanta da shi, bi ma'ana laifin shi ne kai shi. Ittaqil maharima takun abadan nas. Babban abu da ya kamata mutum ya nisanta babu kamar hada Allah da wani. Kar ya zamanto kana hada Allah da wani a cikin ibadarka. Abin da ake nufi da ibada, kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Duk abin da Allah madaukakin sarki yayi umarni da shi, sawa'an aiki ne na gabai ko kuma aiki ne na zuci ko kuma wani abu makamancin haka, wannan shi ake kira da suna ibada. Duk wannan ibada bai halatta ka yi wa kowa ba, sawa'an wani annabi ne cikin annabawa ko mala'ika daga cikin mala'iku ko aljani daga cikin aljanu ko wani malami daga cikin malama. Duk wani abu da yake haƙƙi ne na Allah, in dai za a kira shi da sunan ibada, to bai halatta ba ka yi wa kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Babban laifi babu kamar haɗa Allah da wani. Bi ma'ana ka yi ibadar da ake wa Allah ka ɗauko ta kai ma wani. Sannan bayan wannan, yan uwa musulmi, abu na biyu a cikin wannan hadisi, Annabi ya ce da shi warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya raba ya baka, sai ka zamanto agnan nas, bawa mafi wadata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa laysa al-ghina an kasratil ard walakin al-ghina ghina nafs. Wadata ba ita bace dukiya a ƙasa, bi ma'ana ba ita bace tarin dukiya ko kadara da yanda suke faɗa, mutum yana da gidaje, yana da zinare a tare, yana da kuɗi kaza a banki, yana da menene, ba shi ba ne wadata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin al-ghina ghina nafs. Wadata, cikakkiyar wadata ita ce wadata ta zuci. Don haka duk mutumin da ya samu wadata ta zuci, ko shakka babu ya riga ya samu babban abu. Shi yasa wani bawan Allah yake cewa wai hiyal qana'atu falzamha takun malikan in lam yakul laka illa rahatul badani. Ka zamanto mai wadata zuci, sai ka zamanto sarki, sai ka zamanto ka buwaya, ko da a ce baka da komi sai dai lafiya a jika, muddin ka zamanto bawa ne kai mai kana'a, mai wadatar zuci, to insha Allah zaka zauna lafiya. Don haka yan uwa musulmi, mu sani cewa ya zama wajibi a gare mu a matsayinmu na musulmi mu zamanto masu bibiyar al'amura na yau da kullum. Duk abin da za ka yi, ka rinka duba cewa Allah ne ya baka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a al'amuran rayuwa na yau da kullum yake cewa la tanzuru ila man fawqak, unzuru ila man huwa tahtak, fa huwa ajdaru an la tazar ni'matallahi alaik. A wata riwaya da siga jam'i Annabi yake cewa la tanzuru ila man huwa fawqakum, Unzuru ila man huwa tahtakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Ku yi ƙoƙari ko da wani lokaci ku rinka duba wane ne yake ƙasa da ku a ɓangaren rayuwa. Idan kaga cewa kana da abin da zaka ci yau da gobe, in ka bincika, kar ka duba wa yake da na sati, rinka duba akwai wanda na yau kaɗai gare shi. In ya zama kuma na yau kaɗai gare ka, bincika ka gani akwai wanda na yau kin ma baya da shi, sai ya huta zai samu. In ya zama sai ka huta zaka samu, bincika ka gani akwai wanda shi in ya huta ma ta baya da tabbacin zai samu. Idan ya zama kana da abin da zaka ci kuma kana da lafiya a jika, ai an gama ni'ima. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon tambaya da Allah zai yi wa bawa a gobe kiyama gami da abubuwan da ya bashi na ni'ima, farkon tambaya da Allah zai mishi zai ce, ba na sa maka lafiya a jikinka ba, ba na saka mai lafiya ba, bi ma'ana ka zamanto lafiyayye, sannan kuma ban baka ruwan sanyi ka sha ba. Wannan wani ni'ima ce wadda zaka ga ba kowa yake tunawa da ita ba. Warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Idan har mutum ya yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya yanka masa na arziki ya bashi, to a irin wannan lokaci sai kaga iya cewa duniya ta zauna lafiya. Shi sa wani bawan Allah ke cewa wai annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuhu illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi khairin bi sharrin khaba baniha. Yake cewa wai rai zaka ga tana kuka a nan duniya cewa sai ya tara, sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Tare da dan adam ya san cewa in dai fa za a je a yi hisabi dalla dalla, to duk wanda ya zo da kaya mai yawa ko shakka babu shi zai fi samun matsaloli. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi Annabi yake cewa talakawa mumunai sai sun riga masu kuɗi mumunai shiga aljanna da shekara 500. Me yasa? Saboda za a yi ma kowa bincike ne game da aikin shi. Za a tambayi dan adam game da dukiyarsa, amma lihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, a ina ka samu, a ina ka kashe. Dole ne ya zamanto a matsayinka na musulmi ka bincika hanyoyin da kake samun kuɗi sun dace. Idan sun dace fa bi hawa ni'ima, idan ba su dace ba kai ƙoƙari ka tuba ka gyara da sauran rayuwa a tare da kai. Idan hanyoyin sun dace kuma sai ka bincika ka gani cewa hanyoyin da kake kashewa hanyoyi ne wanda shari'a musulunci ta yarda da su, Allah ya yarda, annabinsa ya yarda. In ba haka ba to ka sani cewa akwai ranar tsayuwa a gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki zai tambayi kowa tun daga manzanni har ya zuwa sauran jama'a. Allah ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi mutanen da muka turo musu manzanni zuwa gare su, sannan su kansu manzannin za mu tambaye su, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Dan haka ƴan uwa musulmi, ya zama wajibi a cikin rayuwarmu mu rinka bincikawa, mu sani duk abin da Allah ya shine ya raba ya ba da. Ba wanda ya kai adalci, ba wanda ya kai Allah adalci. Da ya baka kaɗan ya ba wani da yawa, inda zaka bincika sai ka ga wanda yake naka shine mai yawa idan aka kwatanta da nashi. Me yasa ya ba ma wani da yawa ya baka kaɗan? Me yasa ya baka da yawa ya ba wani da yawa? Duka wannan abubuwa ne na Allah. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba tambayan Allah dan me, domin shi shine Allah, shine mahalicci, shi ke da komai, shi ya yi ka, shi ya samar da kai, arzikinsa ne. Yau ƙaramin misali da zaka samu wani mutum ya huddo da kuɗinsa, ko mu ce wani mai kuɗi ya hudda zakka zai bayar. Lokacin da ya zo ya ba ma wani jika 100, wane ya bashi 200, wane ya bashi miliyan 1, wane ya bashi kaza, ba wanda zai zarge shi a ce me yasa ka ba wani miliyan, ka ba wani jika 100. Abin da za a ce a kuɗin shi ne yanda ya ga dama zai. Wannan haka duba Allah ne ya bashi, amma a yau wurin rabawa sai ka ga ba a zargin shi. To ina kuma ga Allah? Lokacin da ya zamanto ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka, wannan yake nuna cewa ka yarda da hukuncin Ubangiji. Zaka ga ba za ka yi hasada ba, ba za ka yi fatan na wani ya kare ba. Dan haka wajibi ne yan uwa musulmi mu zamanto masu kana'a da wadatar zuci a rayuwa. Ko da kowace iri, ko da yaya hanya take ake samu, ko kake buƙatar ka zamanto wani ma'aikaci, kada ka kuskura ka bi hanyar da shari'a bata amince da ita ba. Kada ka kuskura ka zamanto mai bayar da cin hanci ko mai karɓar cin hanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wannan guda biyu duka. Annabi ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa wanda yake bayar da cin hanci da wanda yake karɓa gabaki ɗaya. Ya zama wajibi yan uwa mu sani cewa hanyar da za mu bi, mu sani za mu tara dukiyar da ta dace, hanya ce wadda Allah Maɗaukakin sarki shar'anta mana. Akwai kasuwanci, akwai noma, akwai kiwo, akwai rini, akwai sassaka, akwai jima, akwai aikin gwamnati, akwai kamun kifi, akwai tuƙin mota, akwai ayyuka da dama furcik. Amma wani yana ganin cewa shi in ba ƙwaya ya saida ba, in bai zamanto ɗan mafiya ba, in bai zamanto maci amana ba, in bai zamanto yana ta'amuli da banki ta hanyar riba ba, za ka ga hankalin shi ba zai kwanta ba. Har ka ji wani mutum yana cewa ai duniya ce ta riga ta zama a yau in aka ce halal kaɗai za a ci, to ba da wuya abubuwan su tafi. Dan uwa, wa kake cin gyara? Gyaran Allah kake ƙoƙarin ka ci?
Bi ma'ana Allah da ya shar'anta wannan doka a kowane lokaci shine kake ganin bai san me ke faruwa ba. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah a cikin al'amuranmu, mu yi ƙoƙarin mu kiyaye. Da haka ya zama wajibi a gare mu mu tsoraci Ubangiji wurin neman halal. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce mana: inna ruhal qudusi nafakha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, wa la yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'atihi. Yan uwa musulmi, lokaci yayi a wannan sati za mu tsaya, sauran bayani a cikin hadisin mu sai sati na gaba idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta komin ɗacinta, ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum.
أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.